موجودا الذي خصصه بمحاسن سلم الكريم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
الفصل الثاني.
Fasali na biyu.
في وصفه تعالى له بالشهادة وما يتعلق بها من الثناء والكرامة.
A cikin sifantawar Ubangiji maɗaukaki gare shi da shaidarwa da kuma abin da ya ta'allaka da ita shahadar na daga kirari da ban girma.
قال الله تعالى:
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa:
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. الآية.
Ya wannan annabi mai girma, haƙiƙa mun aiko ka kana mai shaidarwa bisa al'ummarka, kana mai shaidarwa bisa annabawa, a halin kasancewarka mai albashara ga mu'minai, mai gargaɗi ga kafirai.
الآية.
Karanta wannan aya har ƙarshen ta.
جمع الله تعالى له في هذه الآية ضروبا من رتب القدرة.
Ubangiji tabaraka ta'ala ya haɗa shugaba sallallahu alaihi wasallam a wannan aya dangogi daban-daban na daga martabobin fifiko da Allah ya bashi.
وجملة أوصاف من المدحة.
Da kuma wani tari na sifofi na yabo waɗanda Allah ya tattara masa. Shahidan, kafin komai ma tukuna, ya ayyuhan nabi, kaga nubuwa, inna arsalnaka risala, shahidan, kaga shahada, mubashiran, bishara, nadiran, kaga nidara, wada'iyan ila Allah, ga da'awa, bi iznihi kuma, wasirajan, kaga kuma ga munira. Har takwas fifikai har takwas Allah ya cunkushe a wannan ayat ta kadai ya danga za su gaba.
فجعله شاهدا على أمته لنفسه بإبلاغهم الرسالة.
Sai Ubangiji ya sanya shugaba sallallahu alaihi sallama mai shaidarwa ga al'umma ta sa ga kansa kuma. Abinda Allah bai izinin wani yayi ba in ban da shi. Ba za ka ba da shaida kuma ga kanka kuma ka zama kai ne alƙali ba, sai sayyidina Rasulullah. A wannan rana shi zai shaida ga kansa bisa al'ummarsa cewa ya iya mana da saƙon Allah, kuma shi zai shaidar ga al'ummarsa cewa shaidar da ta ba wa annabawa haka take, gaskiya ce. A lokacin da Ubangiji tabaraka ta'ala zai tambayi annabawa, yaya saƙon da na aike ku da shi, kun iyar? Sai annabawa su ce, Ubangiji, mun iyar. Sai ya tambayi al'ummatan nasu, sai al'ummatan annabawa sai su kareta, sai su ce ma a tana min nazir. Ce Ubangiji, wai su ba wani mai gargaɗi da ya zo musu. Idan al'ummatan suka Musa wa annabawan, sai Ubangiji ya tuntuɓi ummatu Muhammad, a ce, to me kuke cewa ku kuma? Sai ummatu Muhammadu mu ce, Ubangiji, annabawanka sun yadda saƙon ka irin yadda ka aike su. In muka bayar mu kuma, sai Ubangiji ya kuma tuntuɓi shugaban namu, ya nemi tsarkake da tabbatar da wannan shaida da muka ba. Sai ce da shugaban, to me za ka ce akan shaida al'umma? Sai shugaba ya ce, Ubangiji, magaskata ne, yadda suka faɗa maka nan annabawanka sun isar da saƙonka. Sai Ubangiji ya rabe hukunci. Shi ne Allah yake faɗa, Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. To shahidan din kenan, ɗaya daga fuskokin shahidan din, wato tana mai da mu can inda Allah ke cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nas wa yakuna rasulu 'alaykum shahida. Kuma har wa yau shahidan tana da wata fuska, ba fuskar shaidarwa ta tabbatar da wani abu da ake so a tabbatar ba. Akwai kuma shahidan, wannan aya za ta iya ɗaukar da Allah ke cewa inna arsalnaka shahidan, za ta iya ɗaukar shahidan ma'anar shahada, wato iƙirari da tauhidi ga Ubangiji tabaraka ta'ala. Wannan kuma sai mai da mu cikin ayar da Allah yake faɗa, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi. Su waye ulul ilmi? A saman farkon su sayyidina rasulullah. Annaba su ne a martaba ta farko a cikin annabawan, kuma shugabanmu shine na farko, su ne ulul ilmi. To kaga su ma ulul ilmi shahidu. To idan shahidu ya suke kenan? Shuhada kenan. Guda ɗaya kuma ya yake? Shahidu. Da haka za ta iya ɗaukar wannan fuska, kuma har wayo za ta iya ɗaukar wata fuska, fuskar cewa shahidu mai ma'anar shuhudi. Inna arsalnaka shahidan, wato mushahidan, mun aiko ka ya Rasulullahi kana mai ganin halittar bayi da muka yi, akan idanka muka halicci kowa. Wannan kuma zai mayar da mu cikin faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala, ma ashhadtuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim wama kuntu muttakhidal mudillina abuda. Kaga wannan kuma zai mayar da mu zuwa ga wannan, wato sayyidina Rasulullahi ba kamar da su kafirai Allah ya ce bai nuna musu sanda ya halicci sammai da ƙasai da sauran halittu da sanda su kansu aka halicce su. Allah ya ce ai ba nuna kafirai wannan ba. Kaga kenan akwai waɗanda Allah ya nuna. In ko akwai waɗanda Allah ya nuna wa haka, to sayyidina Rasulullahi zai zama shine farkon su. To dan haka inna arsalnaka shahidan, wato shahidan li khalqil ibadi, mun aiko ka kana kallon sanda muka halicci kowa, akan idanka muka halicci sammai, muka halicci ƙasai, muka halicci wanda yake cikinsu, muka halicci wanda yake tsakaninsu, muka halicci wanda yake burbushinsu da wanda yake ƙarƙashinsu. Kuma kana gani kai kanka muka halicci ka.
وهي من خصائصه صلى الله عليه وسلم.
To wannan in ka fassara da shahada, ko ka fassara da shahada amma ta iƙirari da tauhidi, ko ka fassara da shahada ta shuhudi, wannan yana da keɓance-keɓancen sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ko da yake ita ta farkon ita ce za ta fi inganta da ta zama khususiya ga sayyidina Rasulullahi, wato shaidarwa. Amma in muka fassara ta da wato iƙirari da tauhidi ga Ubangiji tabaraka ta'ala, ba za ta zama khususiya ga manzon Allah, saboda annabawa ma sun shiga ciki, siddiƙai sun shiga ciki, salihai sun shiga ciki, ulul ilmi Allah ya ce. Haka muka ɗauke ta a wannan ta ma'anar wato shuhudu khalqil khaliqati ko khalqil ibadi, shi ma wannan ba zai zama khususiya ga sayyidina Rasulullahi ba, saboda akwai daga waliyai waɗanda su ma Allah ya keɓance su ɗin, ya yi musu wannan baiwa, kamar da Aminu Jeshi yake faɗa a ƙasida da ya ta yaban Shahul Qadir, yana kallo aka yo bisa, yana kallo aka yo ƙasa. To yana ishara zuwa ga wannan aya, ma ashhadtuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim.
ومبشرا لأهل طاعته.
Sannan mun sanya ka mai albishara ga masu biyayya ga mahalicci.
ونذيرا لأهل معصيته.
Mun sanya ka mai gargaɗi ga masu saba masa.
وداعيا إلى توحيده وعبادته.
Mun sanya ka mai kira zuwa ɗayanta Allah da kuma bautar Allah. Wanda wannan kuma in ka ga dama za ka iya cewa ya daɗa rinjayar da wato wannan taujihin na biyu, cewa shahada ce ta iƙirari da tauhidin Allah. Inna arsalnaka shahida, wato kai ne na farkon a cikin bayi wanda ya iƙirari da tauhidin Ubangiji, da Allah yake cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. To a dukkan bayi kuma kai ne farkon wanda kai iƙirari, kai wannan shahada ta tauhidi ga Ubangiji. Saboda akwai sajewa tsakanin wannan da kuma wannan ƙarashin da Allah yake cewa wada'iyan ila Allah. Kuma bayan kai akan kanka mun sanya ka mai shaidarwa da tauhidin Ubangijin, kuma mun sanya ka mai kiran bayi zuwa ga tauhidin Ubangiji.
وسراجا منيرا.
Sannan Ubangiji ya sanya ka fitila ta haske na imani mai haskake zukata.
يهتدى به للحق.
In ka ga dama ba mai haskake zukata ce kullum ba, shi sai na Rasulullahi haskensa da hissi ne da ma'anawi, zahiri ne da baɗi. Ba hasken baɗi ne kullum da shi ba, har na zahirin. Ai saboda haske ne shi yasa in ya shiga cikin rana ba a ganin inuwarsa, saboda haske ne, haske ko ba shi da inuwa. Naka ta hasken na zahiri ma haka Allah ya halicci sai na Rasul. Ba shi ne ake faɗa ba, ƙyalƙyalin fuskarsa idan za ya haska, kar ka fake ko karki fake, saboda ba sai an kunna fitila ba inda ma'aikin Allah yake. In dai fuskar ma'aikin Allah buɗe take, to haske ya gama kauyewa. A cikin sira shi ne wata rana sai da tuna Aisha da allura ta faɗi a cikin ɗakin. Shugaba yana kwance ya lulluɓe fuska. A madadin ta je ta ɗauko fitila ta haska ta lalubi allurar, sai ta kwaye fuskar ma'aikin Allah. Ɗakin ya haskake, ta ɗau allurar ta. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To sirajan munira.
يهتدى به للحق.
Wanda ake shiriwa da shi zuwa ga gaskiya ta farkin Allah.
حدثنا الشيخ أبو محمد بن عتاب حدثنا أبو القاسم قاسم بن محمد حدثنا أبو الحسن القابسي حدثنا أبو زيد المروزي قال حدثنا أبو عبد الله محمد بن يوسف قال حدثنا البخاري قال حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا فليح قال حدثنا هلال عن عطاء بن يسار قال
Ga Ata'u ɗan Yasar ya ce ya game da
نعم، لقيت عبد الله بن عمرو بن العاص.
Ya game da Abdullahi ɗan Amr ɗan Asi.
فقلت أخبرني عن صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai ya tambaye shi yake cewa ba ni labarin sifofin ma'aikin Allah a cikin Attaura. Saboda shi yana daga tsirarin sahabban ma'aikin Allah waɗanda Allah ya ba su wato irin ilimin da ayo ake kira ilimin muqaranatul adyan. Ba kullun sanin Alqur'ani ba, ka san kuma littattafan da suka gabaci Alqur'ani kamar Attaura da Injila. Wanda kamar da aka yi bayani a nan, wani ya biyo bayan wata ruya da wata rana ya zo shi da ma'aikin Allah. Sai Rasulullahi, na yi mafarki sai na gani a hannuna na dama ina riƙe da zuma, a hannuna na hagu ina riƙe da man shanu. Sai na Rasulullahi ya fassara masa mafarkin da cewa Allah zai baka sanin Alƙur'ani da kuma sanin littafan da suka gabaci Alƙur'ani. Wato aka fassara zuma da Alƙur'ani, man shanun kuma aka fassara shi da Attaura da Injila. Kuma kaga tun daga nan ba gwaji, ba gwaji tsakanin man shanu da zuma.
قال أجل.
Abdullahi ɗan Amr ɗan Asi ya ce Haka lamarin yake.
نعم. والله إنه لموصوف في التوراة ببعض صفته في القرآن.
Ina rantsuwa da Allah a bisa turmuza hancin Yahudu da Nasara. Wallahi sayyidina Rasulullahi abin sifantawa ne a cikin Attaura da shashin irin sifofin da Allah ya bayyana shi da su a cikin Alƙur'ani.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Ya ce irin yadda Allah ya saukar cikin Alƙur'ani, to Attaura ma akwai ayar da Allah ya saukar makwatanciyar wannan ta Alƙur'ani, inda Attaura Allah yake cewa ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ya wannan annabi mai girma, mun aiko ka a halin kasancewarka mai shaidarwa ga kaɗaitakar Ubangiji tabaraka ta'ala, mai kuma shaidarwa ga al'ummarka da kuma annabawa a ranar gobe da cewa sun iyar da saƙon Allah, ko mai shaidarwa ga kanka da kanka cewa ka iyar da saƙon na Allah. Akwai wata fuskar da ban kawo muku ita ba, ita ce ma mafi daraja, mafi tsada. Ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahida, mun aiko ka ya Rasulullahi kana mai shuhudi, mai ganin zatin Allah, abin da ban ba wani makhluki ba sai kai, mun baka abin da ba wani makhluki da muka ba wa shi sai kai, shine mun aiko ka ko muka yi maka baiwa da ganin zatin Allah, shahidan ke. Shine ke cewa wa shahidin wa mashhudin, yana rantsuwa da mai gani. Waye mai ganin? Sai da Rasulullah. Yana kuma rantsuwa da abin gani. Waye abin ganin? Zatin Allah. To inna arsalnaka shahida, mun aiko kana mai ganin zatin Allah. Shine yake cewa la qadri e minayati rabbihil kubra, kuma yake faɗa afa tumarunahu ala marari. Amin.
وحرزا للأميين.
Mun sanya ka garkuwa mai tsarewa ga al'ummar da ba su iya karatu da rubutu ba a farkon aiko ka kenan. Ba su iya karatu da rubutu ba a farkon aiko ka, amma bayan an aiko ka an arzuta su, sun kuma kowace al'umma iya karatu, sun fi kowace al'umma iya rubutu, kuma sun fi kowace al'umma rubuce-rubuce. Wannan kasancewa al'ummar da aka aiko ma'aikin Allah cikin ummiya, wato kafin su arzuta da manzon Allah, amma bayan sun arzuta da ma'aikin Allah, ummiyanci ya kau gabansu. Dan tun da Allah ya halicci ɗan adam, ba taɓa wata al'umma da Allah ya hore mata irin abin da aka hore ummatu Muhammad a fagen ilimi ba. Ba al'ummar da ta iya karatu irin ummatu Muhammad, babu al'ummar da ta iya rubutu irin ummatu Muhammad. Ya kuke ganin kuma wannan falalar shi shugaban kuma sai a ware shi kuma a fitar shi daga ciki? Ai shi ne na farkon rabauta da wannan ɗaukaka, shi ne na farkon rabauta da wannan albarka. Domin sanya ka garkuwa ga su al'ummar da muka aiko ka a cikinsu a sahun farko, wato Larabawa.
أنت عبدي ورسولي.
A nan sai ya kawo faɗin shugaba sallallahu alaihi sallama ko faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala, wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Za a iya kawo wannan, amma wataƙila mafi bayyana daga wannan, saboda nan hirzan lil ummiyina Allah ya ce, ba hirzan lil mu'minina Allah ya ce ba. Wannan ummiyina ake magana. Ummiyina ana magana akan ummiyina ya haɗar da mu'minan da mushrika na al'ummar tasa. Amma ita kuma wannan aya, wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim, magana ake yi ga su mu'minai. Saboda dalili na akan haka, saboda da Allah yake cewa wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. To su waye masu istighfar? Mu'minai. Kaga da su ake magana. Illa dai abin da Bahaushe yake cewa buta ce ko guga ce Take tsiran igiya. Buta ce ko? To an ce buta tana tsiran igiya. Su kafiran za su ci arzikin. Arzikin kasancewa muna wannan istighfarin ba mu kaɗai Allah zai wanzar ba, zai wanzar da mu'minan da kafiran. Muddin ana istighfar. Wannan kurin shine zai ɗan baka, in zaka ce wani garanti, ka samu wani garanti cewa alƙiyama da ɗan saura-saura. Saboda in za ka ƙiyasta zuwa alƙiyama, to ka ƙiyasto lokacin da zai zama babu sauran mai istighfari a bayan ƙasa. Dan yayi alƙawari kuma baya saba alƙawari. Yayi alƙawarin muddin ana istighfari ba zai halakar ba, ba zai tashi alƙiyama ba. Ashe ba za a tashi alƙiyama ba sai an rasa wanda zai istighfari a bayan ƙasa. Shine sai da Rasulullahi a wani hadisi yake faɗa, wato alƙiyama ba za ta tashi ba muddin a bayan ƙasa akwai ragowar bawan da zai dinga kiran Allah yana Allah, Allah, Allah. Haka albishirin mai sukan mu muna zikirun lahi. Ya kwantar da hankalinsa, ran da duk haƙansa ya cimma ruwa muka daina wannan Allah, Allah, Allah ɗin, to alƙiyama ce za ta tashi. Duk wanda yake yawo a bayan ƙasa arzikin da yake ci muna Allah, Allah ɗin, muna haɗuwa muna istighfar. Daga ran da aka ci nasara muka daina wannan, to duniyar ma ta tashi daga aiki. Amin. To da haka nan abin da zai fi bayyana, hirzan lil ummiyina, mun sanya ka garkuwa ga Larabawa. Kuma nan ummiyuna, wato akwai masu ba wa ma ita kanta kalmar ta ummiyar cewa ma nisba ce ba zuwa ga ummiya ta rashin karatu da rubutu ba, suna cewa nisba ce zuwa ga Ummul Qura. Saboda ai sayyidina Rasulullahi ya bayyana ne a Makka, a Makka aka haife shi, a nan ya fara yin kira. Dan haka in Ubangiji ya kira sayyidina Rasulullahi da alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiy al-ummiya, wato a wajen wasu malaman al'ummiyan nan ma ba ma ta rashin karatu ko rubutu ake nufi ba, wato ana nufin annabi ɗan garin Makka, saboda sunan Makka Ummul Qura. To in za ka yi nisba zuwa ga Ummul Qura a Larabci, za ka iya cewa ummiyu, za ka iya cewa ƙarawiyu. To an zaɓi a nan sai aka yi nisba zuwa ga ummiyu maimakon a yi zuwa ga ƙura ɗin a ce ƙarawiyu. To wannan yana daga fuskokin da wasu malaman suka ba wa wannan nisba ta ummiya ga sayyidina Rasulullah. Sai ita ma tana da kyau.
أنت عبدي ورسولي.
Abin da na faro, wato nan abin da Allah ke nufi, sayyidina Rasulullahi shine sababin arzikin Larabawa, da shi suka zama mutane. Kafin sayyidina Rasulullahi, Larabawa a jerin al'ummatai wanda ɗan adam har yake sa su a cikin lissafi ba sa ciki. Ba wanda ya san da su kafin bayyana sayyidina Rasulullahi. Ba sa cikin lissafi. Kafin sayyidina Rasulullahi laisu fil ilmi wala fil nafi. Ba sa cikin takala, ba sa cikin akwasa. Amma da zuwan sayyidina Rasulullahi Allah ya mai da su wasu. Suna ƙabilu daban-daban, kowace ƙabila duniya ce mai zaman kanta, ba ruwanta da kowa, ba ta san da kowa ba, ƙabila ta kurin ta sani. Sai da Rasulullahi ya tattaro wannan wato baraguzai na ƙabilu, wance, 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 ya tattaro su waje guda, ya dunkule su akan kalmar la ilaha illallah. Da shi ne suka zama mutane, da shi suka mallaki duniya baki ɗaya a cikin arzikinsa. Bayan a da a lissafin ma al'ummatai ba a samu su, amma sai da ya zama babu wata al'umma a bayan ƙasa wacce Laraba ba su mallake ta ba. Sai da suka mallake kowa, sun mallake Farisa, sun mallake Rum, sun mallake Hindu, sun mallake China, sun mallake Turawa, sun mallake bai sun mallake baƙar fata, Sun mallake dukkan wani jinsi na Asiyawa. A duk faɗin duniyar nan babu wani jinsi na ɗan adam wanda a arzikin manzon Allah Larabawa ba su mallake shi ba, babu shi. Sai da suka mallake kowa saboda arzikin ma'aikin Allah. Kuma da yake shine arzikin nasu da suka saushi, kuma a yanzu sun sake komawa gidan jiya, ga sun gaza kowa. Idan da yau Laraba ta kai ga haddin da a madadin abin da Allah yake faɗa, hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Yau babbar daular Larabawa, mafi arzikin daular Larabawa, maimakon a bata jizya, yau ita take ba wa kafirai jizya. Ko wata guda ba a yi ba, duk duniya kun san abin da ya faru. Wannan babbar daular ta ba wa babbar daular kafircin, ta ba ta jizya ta dala biliyan 480. Dala biliyan 480. Wasu masu bincike suka ce inda za a lissafa wannan jizyar da wannan daular ta bawa wannan daular ta kafirci, a lissafo tun daga farkon kafa daular musulunci har zuwa ƙarshen daula ta musulunci, abin da kafirai suka ba wa daular musulunci na jizya, wasu suke cewa in an haɗa gaba ɗayan abin da aka ba wa daular musulunci na jizya bai kai wannan abin da a rana guda wannan daular ta Larabawa ta ba wa daular kafirci. To sun so manzon Allah. Nasullaha fa nasiyahu. Babu wani sababi da zai sake komo musu da ɗaukaka da martaba sai sun sake riƙe manzon Allah. Dama arzikinsa suka zama wasu. Da suka sau shi kuma suka ce shi ba kowa ba ne, Allah ya ce ba ku isa ba kuma. Ba kowa ba ne, su waye ku? Amin. Amin.
أنت عبدي ورسولي.
Ubangiji a cikin Attaura da ya ci gaba da kirari ga ma'aikin Allah ke cewa, ya Muhammadu, kai bawana ne, manzona ne.
نعم. سميتك المتوكل.
Na kira ka da almutawakkil, mai dogaro da ni.
ليس
Haka Allah ya shirya shi, haka Allah ya tsara masa ya dogara da shi, shi shi kaɗai. Dan haka Allah bai bar duk wani wanda zai zama gata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah bai bari ta ƙasa da shi ta yi tsayi ba. Aka fara karɓe mahaifin, sannan aka karɓi mahaifiya, sannan aka zo aka karɓi kaka, sannan aka zo aka karɓi baffa, aka karɓe uwar gidan. Duk wani wanda ya zama bango gare shi a zahiri, Ubangiji ya kishin abinsa sai ya ɗauke shi. Baya so ya jingina da kowa sai shi. Don haka ya kira shi da almutawakkil, mai dogaro da Allah.
ليس بفظ.
Ya Rasulullahi, na sanya ka ba mai ƙiƙasashen hali ba.
ولا غليظ.
Ba ko mai kaushin hali ba.
ولا سخاب في الأسواق.
Ban sanya ka mai kwarmato, mai hayaniya a cikin kasuwa ko mai ƙanƙantar kwarmata.
ولا
To in ashe nan Allah yana nuni zuwa ga cewa ashe hayaniya da kwarmato a kasuwa mugun aiki ne. Dan gashi har yaban manzon Allah yake da cewa ma'aikin Allah shi ba mai kwarmato ne a cikin kasuwanni ba. Ba shi masu yin kwarmaton ashe mummunan aiki suke. To in har yin kwarmato a kasuwa ya zama mummunan aiki, ya wanda zai je makaranta ya kwarmato? Masu surutu a makaranta, yaya aikin su kenan? Ya wanda zai zo masallaci ya yi surutu, ya yi hayaniya? Idan hayaniya a kasuwa Allah yana lissafa ta a layin ƙazaman ayyuka, to yaya surutu a makaranta? Yaya kuma surutu a masallaci? To kuma bari kuma makarantar da aka ce ta ma'aikin Allah, irin tamu makaranta. Don haka Allah yake cewa la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi.
ولا يدفع بالسيئة السيئة.
Haka na Ubangiji yake kirari ga bakin Allah cewa sayyidina Rasulullahi in aka yi masa mummuna baya ijewa da mummuna, baya ramawa da mummuna.
يعفو ويغفر.
Sai na Rasulullah in an masa mummuna, in dai akan kansa shi aka yi wa abu, ba Allah aka yi wa ba, to sai na Rasulullah afuwa yake, yafewa yake, ya gafarta.
نعم. ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة العوجاء.
Ubangiji ba zai karɓi shugaba ba sallallahu alaihi sallama har sai ya sake miƙar da addinin da ya karkace a bayan annabawa da suka gabace shi. Sai Allah ya sake komo da addinin musulunci a bisa doron as-siratal mustaqim.
بأن يقولوا لا إله إلا الله.
Wato ya ɗora bayi su komo kan wannan kalma ta tauhidi, ya kakkaɓe su gaburan shirka da abin da ya kama da shirka, ya ɗora su akan zallar tauhidi shirka, wanda shine la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
ويفتح به أعينا عميا.
Ubangiji ba zai karɓe shi ba har sai ya buɗe idanuwa waɗanda suke makafi da albarkacinsa.
وآذانا صما.
Sai ya buɗe kunnuwa waɗanda suke kurame gabaran sauraron gaskiya.
وقلوبا غلفا.
Ba zai karɓe shi ba har sai ya buɗe zukatu waɗanda suke a rufe gabaran karɓar gaskiya, ya buɗe su sun karɓi gaskiya, sun karɓi haskake-haskake, anwaru da imdadatu da tajalliyatu da waridatu na Ubangiji tabaraka ta'ala.
وذكر مثله عن عبد الله بن سلام وكعب الأحبار.
An ambaci irin wannan wato ayoyi na Attaura an ruwaice kamar haka ga Sayyidina Abdullahi bin Salami da kuma Ka'abul Ahbari.
وفي بعض طرقه عن ابن إسحاق.
Dan a ƙarashin a ita kanta wannan ɗin abin da mafi yawan marwaita suka kawo ƙarashin wannan, wato shi a ɗa'u da ya tambayi Abdullahi ɗan Abu ɗan Asi ga wannan sifofi na ma'aikin Allah cikin Attaura, bayan ya tambaye shi ya zayyana masa abin da aka jawo ɗinnan, sai kuma ya tafi wajen Ka'abul Ahbari, shi ma sai ya sake tambayarsa, ba ni bayanin sifofin ma'aikin Allah a cikin Attaura. Sai zama ya ce kwabo da kwabo irin yanda Abdullahi ɗan Abu ɗan Asi ya jawo wannan ayoyi na Attaura, haka Ka'abul Ahbari ya sake jawo masa. Sai ba samu wani bambanci ba sai a wasu lafuzza ƙwaya uku a nan ƙarshe inda ake cewa Allah ya ce yaftahu bihi quluban gulfan. To a lafazin shi Ka'abul Ahbari, saboda wato asalinsa ba Yahudi ne, akwai abin na tsamin bakin Ibrananci a harshensa, shi ne ya ce ƙuluban gulban, sai ya ce ƙuluban gulufiya. Maimakon ayunan umuyan sai ya ce ayunan umumiya. Maimakon adanan summan sai ya ce adanan sumumiya. Kurin abin da ya bambanta ke.
وفي بعض طرقه عن ابن إسحاق ولا صاحب في الأسواق.
An kuma ruwaito a shashin hanyoyin ruwaitar wannan sifofi na ma'aikin Allah, ko wannan aya mai bayanin sifofin ma'aikin Allah ta zo a cikin Attaura, to akwai ba'alin ƙari a wasu riwayoyi, musamman riwaya da aka ruwaito ga Mallam Muhammad ibn Ishaqa, babban masanin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amin.
ولا صاحب في الأسواق.
A tasarwa akwai ƙarin cewa ko bambancin lafazi. A tasarwa ake cewa maimakon sahaban aka ce wala sahibin fil aswaq. Shi sai da Rasulullahi, Ubangiji bai sanya shi mai kwarmato ba, wato mai surutu a kasuwanni.
نعم. ولا متزين بالفحش.
To saboda baƙi kenan ko wato laisa bisa filin kenan fil aswaq, amma anan kuma la aka ce. To.
ولا متزين بالفحش.
Kuma Ubangiji bai sanya shi mai ƙawa, wato mai marmari a cikin zancensa na kalmomi waɗanda suke ƙazamai ba.
نعم.
ولا قوال بالقنا.
Ubangiji bai sanya sayyidina Rasulullahi mai faɗar zancen da yake ƙazamin zance ba.
أسبله لكل جميل.
Ubangiji ya ce zan daidaita sayyidina Rasulullahi in saita shi ga dukkan wani abu kyakkyawa na zahiri da na batini. Komai nasa zan sanya shi kyakkyawa.
وأهب له كل خلق كريم.
Zan kuma ba shi dukkan wata tada ta kirki.
وأجعل السكينة لباسه.
Zan sanya nutsuwa da sakankancewa da Allah ya zama shine tufafinsa.
والبر شعاره.
Da sannan zan sanya aikin da'a da aikin alkhairi ya zama shine takensa.
والتقوى ضميره.
Da sanyi zan sanya tsoro na in ji Allah ya zama shine abin da zuciyarsa ta kunsa.
نعم. والحكمة معقوله.
Zan sanya hikima ta zama ita ce abin tunaninsa. Duk abin da zai fito daga tunaninsa, daga hankalinsa, zai zama hikima ne. Wato jawami'ul kalim.
والصدق والوفاء طبيعته.
Zan sanya gaskiya da cika alƙawari su zama su ne ɗabi'arsa.
والعفو والمعروف خلقه.
Zan sanya yafiya da aikin alkhairi, karimci su zama su ne tadodinsa.
نعم. والعدل سيرته.
Zan kuma sanya adalci ya zama shi ne tadatarsa.
والحق شريعته.
Zan sanya gaskiya, wato shari'ar musulunci, ta zama ita ce shari'a tasa.
والهدى إمامه.
Zan sanya shiriya ta zama ita ce jagoransa, inda duk ya fuskanta shiriya ne. Don haka ya ce mana wa in tuti'uhu tahtadu.
نعم. والإسلام ملته.
Zan sanya addinin musulunci ya zama shine addininsa.
وأحمد اسمه.
Zan sanya sunansa ya zama Ahmadu.
نعم. أهدي به بعد الضلالة.
Da albarkacinsa ne zan shiri bayina bayan ɓacewa ta su.
وأعلم به بعد الجهالة.
Da kuma albarkacinsa ne zan sanar da bayi bayan ninkaya da suke a cikin duhun jahilci. Zan ɓarke tekun ilimi a cikin al'ummarsa. Shi ne abin da Allah ke bi. Gashi kuma mu a yau mu ne garau akan cika wannan alƙawari na Ubangiji tabaraka ta'ala. Mu a yau ba jiyau ba ne, ganau ne. Ga ilimi Allah ya ɓarke shi ta ko'ina. Ilimin shari'a, yanzu iliman da addinin musulunci ya assasa su, yanzu wata al'umma ce ta taɓa samun irin wannan ilimin? Ƙira'a shi kansa, lafazin wahayin ma da aka saukan mana shi kansa, lafazin ma yanda ma za a tsare lafazin ma ilimai ne firjik suka fita ƙarƙashinsa. Ga ƙira'a nan, ga tajwidi nan, ga makharijul hurufi nan, ga rasmi nan, duk wannan fa akan lafazi ne na alƙur'ani kurum. Duk waɗannan ilimin wanda kowanne ilimi ne mai zaman kansa. Ka komo kuma ulumul qur'ani, in ka zingine ɓangaren alfazul qur'ani ɗin, to kuma ilman da suke da dangane kuma da abin da ya tsallake wato lafazin alƙur'ani ɗin, abin da ya shafi tafsirin alƙur'ani, abin da ya shafi wato garibi na alƙur'ani, abin da ya shafi bayani da ma'ani da badi'i na alƙur'ani, abin da ya shafi ijazi na alƙur'ani, ga sunan. To bare kuma in koyoyo kuma ilimai wanda ba na addini ba, kuma ilimai na rayuwar ɗan adam. Yanzu waɗannan iliman al'ummatan da suka wuce, yau iliman da suka fantsama a bayan ƙasa, sunansu ma, sunan ba ta al'umma ma da cikin wajen suna. Da za ka yi ta jin wane ne ji, wane ne ji, zoology, geology, ga suna ka dinga lissafa kenan, ga suna su psychology, ga suna astrology, biology, technology. Amin.
Ga su nan ilimai ne barjin kai a wannan al'umma ta sayyidina Rasulullahi. Ilimin dafa abinci ma ilimi ne mai zaman kansa. Yanzu a fannin dafa abinci ma sai mutum ya zama profesa. Dafa abinci. Menene? To kaji yan jami'a. Amin. Wani ilimin eh? Na abincin? To, lallai. Masha Allah. To ga su nan dabba ma sai da aka yi mata iliminta. Ilimin dabbobi shi ne zoology. Zaman kansa yake. Ita kanta dabba ma, ita da ba ta da ilimin, amma mu an buɗe ƙwaƙwalwarmu, mu mun sassaƙi ilimin da ita ya shafa kurin dabba. Amin. Ga ilimi na ma'adanai, ga ilimi na taurari, ga ilimi na sauran ilimin kuma a da akwai su. In ka ƙiyasta da abin da ake kiran wannan ilimin a da, ka zo a yau ka buɗo shafin wannan ilimin, sai ka ga wancan ilimin na baya jahilci ne. Yanzu ɗauki ilimin likitanci kullum. Yanzu in ka ɗauko ilimin likitanci a al'ummatan da suka gabaci ummatu Muhammadin a yau, ka zo ka ce za ka kara shi da ilimin likitanci wanda ɗan adam ya kai gare shi a yau, ai wancan ya zama jahilci. Abin da za a yi a da ake ganin waraka ne ga ɗan adam, yanzu ilimin likita na yau zai ce ai kashe mutum za a yi. Kuma abin da a wancan zamanin ake ganin in an wa ɗan adam an gama kashe shi, a yau likitocin yau shi suke ɗan adam ɗin ya rayu. Yanzu sai a tsaga kan mutum, sai a tsaga ƙwaƙwalwa, sai a yi maka tiyata a cikin ƙwaƙwalwa, a mayar a ɗinke, a mayar da ƙoƙon kan naka shi ma a ɗinke, kuma ka tashi ka rayu. A tsaga ƙirjinka, a tsaga zuciyarka, a yi ɗinki a ciki, a datse wannan jijiya, a jona wannan jijiya. Yanzu sai aka je sai a ce ai ciwon zuciya mutum, sai a ce ai akwai wata jijiya ce da ta toshe a ciki, sai a tsaga, sai a buɗa, a mayar kuma a jona a ɗinki. Kai in ma ta lalace ta kai ga ba za ta ɗinkun ba, ba za ta gyarun ba, amma ƙira ta ƙira ita zuciya, sai a sa maka zuciya. Ai dama ita aikin zuciya ai kamar famfam ce, famfin take ai na jini. To an yi famfan na jinin yanzu na ƙira. In zuciyar ta riga ba za ta iya gyaruwa ba, likita ba zai iya gyara ta ba, sai a datse zuciyar ta, sai a tona maka zuciya ta lantarki mai aiki da batir. A tsaga cikin cinyarka a ɓoye batirin da za a yi. Amin. To kaga u'allimu bihi ba'da al-jahalat. Yanzu ya kuke ganin al'ummatan da zan gabata yau inda za su kuma ai cewa za su yi dan adam ya zama aljani. Su gamu muna tashi a sama, jirgi guda ɗaya sai ya tashi da mutum 500, 700, suna yawo akan hawa, suna zaune hani'an dafa'an kowa akan karagarsa kamar sarki. Kuma wani ƙarin shugaba kuna yawo a cikin samaniya kuma ana bibiyar ku, a kawo muku cakuri, a kawo muku lemo, a kawo muku shinkafa da kaza, gashi nan dai. Amin. Amin. Banda ma yanzu irin abubuwan da suke ta shashatuwa suke so ma su kai ga hakan, yanda nan gaba jirgin sama gari ne kurin zai dinga tashi. Saboda mazaunan mutane a cikin jirgi a nan gaba gidan da shi ne kurin cikakku da wajen swimming pool ɗinka da kawai a cikin jirgi. Da yake su ya alamu na zahira min al-hayati dunya, abin da Allah ya kore musu kenan, su yanzu abin da suke ta ƙoƙari kenan. Kuma a yi jirgin da mutum 1000 ne, mutum 2000 zai ɗaga ya tashi da su.
Bare ka tafi cikin ruwa kuma, irin kuma ƙasaitar da aka buɗa aka yi a cikin ƙere-ƙeren ruwa, da irin sarautar Allah da jirgin ruwa ke laftawa ya tashi da ita. Gari guda ne yake yawo yake bambaro a kan ruwa, gari guda ne. Duk albarkacin sayyidina Rasulullahi, saboda tuni Allah ya wannan alƙawarin ya ce wa u'allimu bihi ba'da jahalati. Da kuma duk jingine wannan shirman da wannan kaluwai ne kuma babu ma'arifa. Yau irin buɗin da aka yi wa irin su Muhyiddin Ibn Arabi, ai ba dan matsayin annabta cewa ai da sai ka rasa abin da za ka faɗa. In Abdulkarimi da jiya ya ɓarke yana tumbuɗi da ma'arifa, sai ka nemi a wajen wani annabi da ya gabata za ka samu waɗannan bayanai. Yau ka duba Alfutuhatul Makkiya, kaga irin markar da aka yi ta ilimi a ciki. Ka duba Ihya Ulumuddin, Hujjatul Islami Abu Hamid Al-Ghazali. Ka dubo Al-Insanul Kamilu na Abdul Karim Jiyali. Ka dubo tafsirin Shehu Abdul Qadir Al-Jilani, kaga irin shalallekun da aka yi a babun ma'arifa. Tunaninka gaba ɗaya sai wani. Kaga irin yadda ya kusanta su, makusantan na ummatu Muhammad. Ya yi su abin ya mayar da shi ma wata masarauta ce, makami makami, matsayi matsayi, ga abdalu, ga autadu, ga nujaba'u, ga nuqaba'u, ga aqwasu, ga aqtabu, ga waye ga waye, ga su rijalul gaibi ne, ga su rijalul menene, rijalul ne, ga su nan iri iri. Duk a wata al'umma Allah ya wannan buɗin sai ummatu Muhammad. Arzikin wa? Arzikin shugaban da u'allimu bihi ba'da al-jahalati.
Wa arfa'u bihi ba'da al-khamalati.
Kuma da albarkacinsa ne zan ɗaukaka al'adarin bayi da dama waɗanda kafinsa suna a cikin halin ƙasƙanci, ba wanda ya san da su. Kamar bayanin da ne muku ɗazu game da Larabawa. Wa ya san Larabawa? Wa ya san Larabci kafin manzon Allah? Amma yau duk duniyar da ka sauka ba inda ba za ka samu wanda ya iya Larabci. Yanzu ka so ƙasar nan tamu, kai ka ce iyayenmu da kakanninmu su suka ƙirƙiri Larabci. Zaka shiga littafin Shehu Abdullahi Ibn Fodiyo, dama shi kirarin ma da ake masa kenan, Tanga Balaraban Hausa. Zaka shiga cikin Albaharul Muhitu, manzuma ce wacce ya yi ta akan kurin dokoki da ƙa'idojin nahau na harshen Larabci, baiti sama da 4,000, abinda babu wani balarabe da ya taɓa yin haka. Duk ya haɗe abinda Larabawa suka yi, gashi yana a nan a ƙasar baƙaƙi. Yanzu arzikin wa har harshen ya fantsamo har ya zo muka yi uwa, muka yi makarɓiya, muka yi alaragab, muka rungumi harshen, muka duka, muka niƙa ta a ciki, muka yi iyo, muka yi niƙaya, har ma ya zama wane ne ne Bahaushe yake cewa irin wannan baƙo ne ya zama baƙo ya yi ne?
Baƙo ya fi ɗan gari.
Baƙo ya zama ya fi ɗan gari. Malaman ma'anan da suka naɗa ta ilimin harshen Larabci sai da suka kere malaman Larabawa. Haka a sauran ulumu na shari'a a ƙasar nan an yi malaman da in malaman gabas sun zo sai dai su ɗau ilimi a wajensu. Yanzu shi ne Shehu Abdullahi ba tafsirinsa ne ba Diya'ut Ta'wil aka je da shi Azhar, aka je aka dinga ɗebo tafsirai na malaman gabas, tafsiri tafsiri tafsiri, iya abin da maktabar Azhar take da shi na tafsiri sai da aka ɗauko suka dinga muƙarana, suna gwadawa Da abin da yake cikin Diya'ut Tawil, da abin da yake cikin waɗannan tafsirai, tafsiri bayan tafsiri, kowanne bayan an gama muƙarana da shi sai su ce faƙa Sudani. Kowanne bayan sun gama sai a ce faƙa Sudani, sai a ce ai baƙar fatan ya kere, baƙar fatan ya ciri tuta. Gaba ɗaya sai da suka kere, sai da ya kere tafsiran da magabatan na Laraba suka yi. To ka gani ba, duk duniya haka sai na Rasulullahi albarkarsa ta yaɗa larabci. An yi lokacin da a nan ƙasar shine harshen na gwamnati na ƙa'ida, kuma ba ma harshe na gwamnati na ƙa'ida ba, shine ma harshe ma na wayewa, na ci gaba, na 'yan zamani a zamanan da suka wuce a baya. Don ko ba kotu za ka je ba, ko ba wata ma'aikata ta hukuma za ka je ba, tsakanin aboki da aboki ma in za a rubuta wasiƙa da larabci ake rubuta. Za ka rubuta abokinka ko wani ɗan uwanka takarda, da larabci za ka rubuta. Gaba ɗayan al'ummar ta iya larabcin da wanda bai iya ba shi ne abin kallo. Kamar da yanzu wanda bai iya turanci ba shi ne abin kallo. Eh, reshe ne shi da mujiya. Amin. To duk arzikin wa larabci ya samu haka. Larabawa suka samu wannan ɗauka arzikin sai da su.
وأسمي به بعد النكرة.
Da albarkacinsa zan fito da sunayen bayi rututu waɗanda ni kaɗai na san adadinsu da iyakacinsu, waɗanda kafinsa in ba dan shi ba, ba wanda zai san su. Yanzu in ba dan sai na Rasulullahi ba, wa zai san Busiri? Wa zai san Alƙali Iyad? Wa zai san Alfazazi? Wa zai san Shehu Abdulkadir? Wa zai san Shehu Tijjani? Duk waɗannan bayan da aka fito da sunayensu suka zama kamar ranaku, in ba don arzikin manzon Allah ba, wa zai ji sunan? Wa zai ji sunan? Haka in ka koma har farkon, yanzu in ba dan ma'aikin Allah, wa zai san Sayyidina Abubakar? Wa zai san Umar, Usman, Ali? Wa zai san su? Arzikinsa da albarkacinsa sunansu ya zama wani abu. Daga mahudar rana zuwa mafaɗarta, inda duk kaje an san su. Albarkacin wa? Albarkacinsa sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin.
وأكثر به بعد القلة.
Kuma saboda albarkacinsa zan yawaita wannan jinsi na ɗan adam a bayan yana adadi kaɗan. Wannan ba Larabawa kurum ake nufi ba. Ka iya cewa hususan Larabawa, amma kuma umuman jinsin bil adam. Yanzu yau in ka haɗa population ɗin ɗan adam a zamanin nan namu na ummatu Muhammadin, ko ma zamanin Annabi Isa, ɗan adam nawa ne yake rayuwa a bayan ƙasa? Tafi zamanin Annabi Musa, ɗan adam nawa ne? Zamanin Annabi Ibrahim, gaba ɗayan population na ɗan adam guda nawa ne a bayan ƙasa? Bari ka koma kan Annabi Nuhu. Dududu dubu nawa ne a bayan ƙasa? Amma yau ɗan adam da yake yawo a bayan ƙasa tsakanin musulmi da kafiri biliyan nawa ne? Biliyan nawa ne? Yanzu inda ita kaɗai ta haura biliyan. China haka, ina jin China wajen biliyan 2. China ita kaɗai. China kurin wajen biliyan 2 ne. Wanda ina jin idan ka haɗo population ɗin tun daga zamanin Annabi Adamu har zuwa zamanin Sayyidina Isa, Allah ya sa ɗan adadin population ɗin na ɗan adam ya kai biliyan 2. To mu a yanzu a cikin al'ummar mu wata ƙasa ce ƙwaya ɗaya daga ƙasashen duniya take da wannan population ɗin. To kaga, ukthiru bihi ba'da al-qillati. Zan yawaita wannan jinsi na bil adama bayan yana ɗan kaɗan. Kuma ka duba, in ba hususiya ce haka Allah ya shirya saboda, wato saboda arzikin manzon Allah ne. Hatta shi kansa wannan hayayyafar da burin ƙasar na population na ɗan adam, wato kaji saboda albarkar manzon Allah ne. In ka jingine jinsin ɗan adam, sauran halittu su kuma bincika ka ji, ƙaruwa suke ko raguwa? Raguwa suke su.
Sauran halittu a bayan ƙasa raguwa suke, suna ƙarewa. Ɗan adam shi ne yake hayayyafa, yake mamaye ƙasa, amma sauran halittu yanzu ƙarewa suke. Eh? Yanzu ka ɗau giwa, yanzu masu bincike in za su gaya maka yanzu adadin giwa shekara 100 da ta wuce, giwar da take yawo a bayan ƙasa, in aka gaya maka adadinta, in ka ji a yanzu yadda adadin ya koma, sai ka kama baki. In ka ji damusa wacce a yau shekara 100 da ta gabata damusa nawa ce a duniya, ka ji a yau kiyasin da ake na adadinta, sai ka kama baki. A yanzu wani aiki suka tashi su Turawa da yake ba su da cikakken aikin yi. Su yanzu sun ara sun yafa, sun ɗora wa kansu alhakin cewa yadda duk za a yi ba za su bari wato wannan halittu su dinga ƙarewa ba. Su yanzu sun yanzu abin da Turai take kashewa a duk shekara, ina san suna kashe biliyoyi akan ƙoƙarin yadda a tsare wato yaɗuwa da wanzuwar halittu da dabbobi a bayan ƙasa. Akwai waɗanda ma sun ƙare ɗin ma a yanzu babu su, amma a yanzu tsatsuba-tsatsubansu abin da suke ƙoƙari ya za a yi ta kan ilimin genetics, ilimin aljinat, ƙwayoyin halittu. In an tsunto wani abu, kamar yanzu a ɓangaren ƙanƙara na duniya, ana cin karo da gawawwakin wasu halittu da sun rayu a duniya. Wasu za ka ji an ce shekara wato wajen miliyan 1 da ta wuce rabon da irin wannan halitta a bayan ƙasa, amma Allah ya adana ta a cikin ƙanƙara. Yanzu suna cikin tone-tone sai su tono gawar wata halitta da in suka tsatsuba-tsatsuban sai su ce wannan ta yi wajen shekara miliyan. To yanzu su ƙoƙarin da suke ire-iren waɗannan da tuni sun gama ƙarewar, ya za a yi ma su sake komo da su. To mu ko ɗan adam yanzu kankan ba ta kai ga haddin ma wai cewa ake ya za a yi a rage yawan ya wuce misali, wai ƙoƙari ake a ƙayyade. Ukathiru bihi ba'da al-qillati.
وأغني به بعد العيلة.
Kuma zan wadatar da arzikin ma'aikin Allah da albarkar manzon Allah, zan arzuta bayan talauci. A tambayi musulmi, arzikin duniya baki ɗaya Ubangiji ya cika wannan alƙawari nasa. Ughni bihi ba'da al-ailati, zan arzuta mabiyansa bayan talaucinsu. Yau in ka kasa arzikin duniya baki ɗayansa, ka dubi taswirar yadda Allah ya raba arziki a bayan ƙasa, za ka ga wajen kashi 80 na arzikin duniya a ƙasar musulmi Allah ya saka shi, ƙasashen musulunci. Illa da musulmin suka zama musulmiya, gashi nan ya zama lallan gare ga arzikin, duk arzikin da Allah ya ba mu a ƙasashen namu ya zama nan gani nan bari. Masu cin arzikin daban, mu kuma waɗanda Allah ya fito da arzikin ya ɓuɓɓugo da shi a ƙasashenmu, mu kuma daban. Amma ba wani ya mana ba, mu muka yi wa kanmu. Amin.
وأجمع به بعد الفرقة.
Zan haɗa da albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bayan tarwatsewa da rarrabewa al'ummatai da bayan da kawunansu ya rarrabu, to arzikin manzon Allah zan haɗe su, zan dunkule su waje guda. A tambayi Ausu da Khazraj. Sai da suka shekara 40 gabanin aiko ma'aikin Allah ba abin da suke sai yaƙar juna, kuma ‘ya'yan mutum guda ne, ko mu ce jikokin mutum guda ne, kakansu Anwaru. Amma da suka dinga balahira tsakaninsu da juna, sai da suka shekara 40 ba abin da suke tsakaninsu da juna sai kashe-kashe. Wannan ta'asar ba ta tsaya ba sai da Allah ya kai sayyidina Rasulullahi birnin Madina. Yana zuwa Almahi ya yi aikin nasa. Wannan gabar da ƙiyayyar ya share su, ya tafi yaji da su, ya murmure su, ya dunkule su, ya mai da su asalinsu, suka koma uwa ɗaya uba ɗaya. Har sai da ma Allah ya ƙwanƙwasa masa, ya goranta masa, fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta fazzan ghalizal qalbi Lanfaddu min hawlik.
وأؤلف
Walau allafta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakin Allah allafa bainahum.
وأؤلف به بين قلوب مختلفة وأهواء متشتتة.
Zan kuma haɗe tsakanin zukata mabambanta waɗanda suka yi baran-baran da juna, da soye-soyen zukata waɗanda suka yi daban-daban, da kuma al'ummatai iri-iri. Ga sanan dukkaninsu sun kunsu a ƙarƙashin tutarsa ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ba Yahudi ya hango hasken musulunci, Allah ya kawo musu daga Yahudanci, ya zo ya kunsu ƙarƙashin tutar la ilaha illallah. Ba Nasari ya hango hasken la ilaha illallah, ya baro nasarancin, ya zo tutar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ma guje da yake bautar wutar Farisa, ya baro maguzancin nasa, ya zo ya tare a wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu bautar gumaka sun bar gumakan, sun zo ya ɗora su akan wahadaniya sirfa addini hanifi. Ba za ka ga wannan ba sai ka je hajji. Za ga al'ummatai iri-iri. Kallon alhazai ma kullum sai ya zama wata makaranta mai zaman kanta. Launi iri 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 iri, yare daban daban daban, fuskoki iri iri. Kaga halitta, wasu fuskokinsu masu faɗi, wasu fuskokinsu tsogaggu, wasu masu idanu yim yim yim, wasu masu gashi nan ne. Ba irin abin da ba za ka gani ba na bambancin halitta. Ubangiji ya haɗa mu, mun amsa kiransa, wato ƙaramar alƙiyama kenan, shine aikin hajji.
وأجعل أمته خير أمة أخرجت للناس.
Zan sanya al'ummarsa ta zama ita ce fiyayyar al'ummar da na taɓa fitarwa ga jinsin ɗan adam baki ɗaya, ta kowane fanni. A babin kusanci da Allah haka ya mayar da al'umma, a babin sanin Allah haka ya mayar da al'umma, a babin sanin addini haka ya mayar da al'umma, kai a babin sanin duniya ma haka ya mayar da al'umma ta ummatu Muhammad. Ba wata al'umma da aka taɓa sanar da ita duniya kamar ummatu Muhammad, kamar da ba al'ummar da aka taɓa sanar da ita lahira irin ummatu Muhammad. على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة بتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيه ما لا من قيامة، آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة بتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيه ما لا من قيامة، آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة بتان الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيه ما لا من قيامة، آمين. اللهم ألف بين قلوبنا أصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا أصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا أصلح ذات بيننا. وبالله من الشيطان الرجيم.